Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Allah ya ce ka tuna wa mutane ranar da za a gargada kafirai zuwa wuta jahannama zumaran, jama'a jama'a. Hatta iza ja'uha, har ya zuwa lokacin da za su zo ƙofar wutar, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin wuta. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wutar su ce da su: alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni daga cikin ku ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, ba su rinka karanta muku ayoyin ubangijin kuwa? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, ba su rinka gargaɗin ku ba gami da haɗuwa da wannan yini naku? Qalu, sai su ce: bala, tabbas sun zo. Walakin, sai dai, haqqat kalimatul azabi, kalmar azaba ta riga ta tabbata, alal kafirina, kan kafirai. Qila dkhulu abwaaba jahannam, sai a ce da su ku shiga kofofin wuta jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a ciki ba huta. Fa bi'sa maswal mutakabbirin. Allah ya ce makoman masu girman kai tayi muni. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Ka tuna ranar da za a ingiza kawunan kafirai zuwa wutar jahannama jama'a jama'a, mabannata, mashaya, masu yi alfasha, kowace jama'a da jagoransu da kuma sahunsu, shine zumara, jama'atin. Mazinata za a hada su ne, layinsu daban, su yi wuta, wutar da ita ce, amma kuma wurinsu daban. Masu yi wa Allah shirka da masu tsafi da masu yin laifuka irin wanda suka dama, kowane daban-daban, haka za a rinka kora su. Nan kalmar saƙa ya suƙo ana amfani da ita ne a wannan ayar, ana nufin kora mutum irin yadda ka san ana kora dabbar da take jin kishirwa, ta zo za ta sha ruwa a lokacin da ba lokacin shan ruwanta ba, saboda ba mai ita ke shayarwa ba. Inda za gano haka, Allah ta'ala ya ce: yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, sai ce: wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Alwirdu shine wurin sha ko mashaya. Shi yasa malamai da suka zo fassara wirdan sai suka ce mushatan itashan, a kafa suke tafiya, ana korarsu da gudu, sannan ana dukansu, sannan suna cike da kishirwa, domin dama ɗan yana tasowa daga cikin kabari, kishirwar da ya kwanta da ita ta ishe shi. Shi yasa 'yan aljanna ma idan suka zo bayan an tsallake siraɗi, za su samu tabkin alkausara, za su sha. Idan suka sha, duk kishirwa ta mutu. Duk abin da za su sha aljanna, za su sha shi ne dan marmari, ba dan buƙata ba.